الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه.
Arwaito ga Sayyidina Abdullahi dan Amr dan Asi, Allah ya kare da gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
أنا محمد النبي الأمي.
Ni ne mai wannan goron suna Muhammadu, annabi mai takama da wahayi.
نعم، لا نبي بعدي.
Babu wani annabi a bayana.
نعم، أوتيت، نعم.
Wannan annabiyul ummi, duk sanda aka zo wannan mahalli na saba ina yin dajiya a kai. Akwai kuskure da mutane da dama suke yi a kan wannan nisba ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har takan kai ga mutane su danganta wa manzon Allah abin da bai kamaci matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a danganta masa shi ba. Annabiyul ummi akwai fuskoki iri-iri. Daga cikin fuskokin akwai cewa nisba ce zuwa Ummul Qura, wato birnin Makka, Ummul Qura. Da haka ake cewa al'ummi, wato ɗan asalin garin Makka, wacce ita ce wato uwar birane. Kuma akwai fuskar cewa nisba ce zuwa ga su Larabawa waɗanda a zamanin bayyana Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun yi shuhura da rashin iya rubutu da kuma karatu, wato ummiya. To wannan ummiyar ta Larabawa, to akwai masu cewa zuwa ga wannan ummiyar ne ake danganta Sayyidina Rasulullahi, ake ce masa al'ummi. Amma wannan tare da cewa mafi yawan mutane haka suke zato, haka suke fassarta wannan nisba ta Sayyidina Rasulullahi ta al'ummiyu, alhaƙiƙa da sake a wannan fassara. Fassara ba ta fassaru ba. Babu yadda za a iya zama Sayyidina Rasulullahi a danganta shi zuwa ummiya, ana nufin kuma shi akan kansa wato ummi ne, wato ya zama ana nufin wato mutumin da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Wannan Allah tsare shi, Allah kiyashe shi. Ai Sayyidina Rasulullahi albarkacinsa ne aka san karatu, aka san rubutu. Hatta al'ummarsa da aka ji yana cewa nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsubu. Shi ma ana kuskure fahimtar wannan hadisi na Sayyidina Rasulullah. Yana cewa mu al'umma ce da ya bayanin tsayuwar wata, yake bayanin wata haka yake ko haka yake, ya ishara guda biyu, yana nufin ko 29 ko 30 watan musulunci kenan, babu na uku. Wata a musulunci ko 29 ko 30. Shi ne ce haka inna ma nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsubu. Mu al'umma ce wacce mafi yawancin al'ummar tawa wato ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, ba su san hisabi na kalanda ba. To bare su dinga bin lissafin, suna fidda lissafin tsayuwar wata ta kan kalanda, ta kan lissafin masu ilimin hisabi ko ilimin taurari. To wannan abin da Sayyidina Rasulullah yake nufi, yana Wato wasafta al'ummar da ya tarar ne a daidai wannan lokacin. A sanda manzon Allah yake wannan magana shine halin al'ummar tasa. Mafi yawan al'ummar ta sayyidina Rasulullah a daidai lokacin da yake wannan magana, wato al'umma ce ummiya, saboda mafi yawansu a lokacin Larabawa ne. Mafi yawan Larabawa kuma a wannan lokaci ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Da haka sayyidina Rasulullah yake cewa inna ma nahnu ummatun ummiyatun la naktubu wala nasubu. Ba wai wani take ne manzon Allah ya bayar ga al'ummarsa tun daga farkon al'ummar har zuwa ƙarshen ta ba. Subhanallah. Ai al'ummar sayyidina Rasulullahi, idan kana nufin umumin al'ummar ne na sayyidina Rasulullahi, ai ba zai yi ma'aikin Allah ya ce ummatun ummiyatun ba. Al'ummar iqra, ummatu iqra, ta yaya za ta zama la taktubu wala tahsubu? Al'ummar da farkon wahayin da aka fara yi zuwa gare ta shine cewa iqra, yi karatu. Ya za a yi wannan gaba ɗayan al'umma kuma ta zama ummiya? Da haka a nan abin da sayyidina Rasulullahi yake nufi, wato a yanayin da ya samu al'ummar ne har zuwa sanda yake wannan magana, al'ummar tana a wannan yanayi mafi yawanta ummiya ce. Shi ko Allah ya aiko shi dan ya gusar da wannan ummiya gaburan al'umma. Ai dan haka aka aiko sayyidina Rasulullahi, zama wahayin farko ma da aka yi gare shi ba wahayin sallah ba ne, ba wahayin tauhidi ba ne, ba wahayin zakka ba, ba wahayin azumi ba, ba wahayin hajji ba, wahayin ilimi aka fara yi manzon Allah. Iqra shine wahayin farko ga sayyidina Rasulullahi, yi karatu. To da haka a nan dole sai mun yi taka tsantsan wajen danganta sayyidina Rasulullahi ummiya. Sayyidina Rasulullahi shine mai fafarar ummiya, shine annabin da ya zo almahi daga abin da sayyidina Rasulullahi ya shafe. Sayyidina Rasulullahi ya shafe kafirci, ya kuma shafe jahilci. Daka ya shafe wato rashin iya karatu da rashin iya rubutu. Daka tun da Allah yake halittar ɗan adam a bayan ƙasa, ba taɓa al'umma mai ilimi kamar ummatu Muhammadin ba. Allah bai taɓa fito da wata al'umma wacce ta ƙware da karatu da rubutu kamar wannan al'umma ta ummatu Muhammadin ba. Saboda mu ne ummatu iqra, al'ummar karatu, al'ummar sayyidina Rasulullahi. To ai faqidu shay'i la yu'tihi. A lokacin da zai zama shi shugaban kawar da rashin iya karatun da rubutun, shi akan kansa a ce wai a sawwara cewa shi din bai iya karatun ba, bai iya rubutun ba, to ta yaya kuma Allah zai zaɓo shi don ya zo ya yaƙi, ya gusarwa da mutane wannan ɗabi'a ta rashin iya karatu da rashin iya rubutu? Aya da ake jawo Alƙur'ani ake mata gurguwar fahimta da gurɓatacciyar fassara, amma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun. Wannan aya ita ce wacce da dama daga mutane suke tuntuɓan fahimtarta, suke kuskuren fahimtar me Allah yake nufi, sai su dinga zaton kamar aya tana cewa ne sai na Rasulullahi wato bai iya rubutu ba, musamman nassin da Allah yake cewa wala takhutuhu bi yaminika. To wannan abin mamaki, idan aka tafi akan wannan fassara gurɓatacciya, to ai ayar a kullum abin da nake jan hankalin musulmi akan wannan aya, aya ba kurin rubutu ta kore. Idan da korewar ta yi gaba ɗaya ga sayyidina Rasulullahi, to ba rubutun ai kurin aka kore masa ba, ai tilawa ma an kore ta gaban manzon Allah. Amma kunta tatlu shine ma abin farko da aka fara korewa kafin a kore rubutun, tilawa. Amma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. A gabanin saukar maka da Alƙur'ani ya Rasulullahi, ba wani littafi da kake koya, ba wani littafi da kake karantawa, babu kuma wani littafi da kake rubuta, ba wani abin rubutu da kake rubutawa. Gaban mai maka wahayi baka taɓa karanta wani abu ba, baka taɓa rubuta wani abu ba. Shine abin da aya take cewa. Da haka nan abubuwa ne kashi-kashi. Aya ta tabbatar da cewa sayyidina Rasulullahi kafin saukar wahayi gare shi bai taɓa yin karatu ba. Aya ta tabbatar da cewa sayyidina Rasulullahi kafin saukar wahayi gare shi bai taɓa yin rubutu ba. Amma Inda turken magana yake, wannan lafazin ko wannan kalmar kafin, amma kunta tatlu min qablihi, wannan ita ce take shige wa mutane duhu, sai su tafi da kaka a makance a cikin aya, sai su ɗauka wai aya tana kore iya rubutu ne da karatu ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A halin a haƙiƙa ma wannan aya tabbatarwa take a haƙƙin manzon Allah. Sayyidina Rasulullahi Allah ya koyar da shi karatu, sayyidina Rasulullahi Allah ya koyar da shi rubutu. Sayyidina Rasulullahi ba wani malami ne ya koya masa karatu ba, ba wani malami ne ya koya masa rubutu ba, a da wahayi aka koyar da shi. Shi ne abin da aya take cewa, amma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun. Wannan shine ainihin abin da Allah yake faɗa. Haka aya ba kore karatu da rubutu ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ba, a cewa ta yi kafin a fara masa wahayi baya rubutawa baya karantawa. Amma an ka ɗauka hatta bayan saukar wahayin haka wannan abu yake, a to alƙur'ani daga bakin wa aka ji shi?
Daga bakin baki.
In bai karanto ba ya za a ji alƙur'ani? Ai yana karanto alƙur'ani. To kuma wannan aya ai ta ce ma kunta tatlu min qabli min kitabi. Akan wannan mas'ala shehun shehunan Shehu Abul Walid al-Baji, muhaqqiqin muhaqqiqai, ɗaya daga cikin shehunan shehuna Alƙali Iyad ɗin mai Kitabu Shifa, wata rana a makarantarsa da yake koyar da littafin Bukhari, aka zo kan hadisi wanda a ciki aka faɗa ƙarara na sulhun Hudaybiya, cewa sayyidina Rasulullahi a lokacin da ya ƙulla yarjejeniya da shi da mushrikan Makka, to aka riga aka gama komai, a ƙarshe abin da ya rage kurin a rubuta takarda rubutacciya wacce za su riƙe kwafi, ma'aikin Allah ya riƙe kwafi. To ya zama Sayyidina Ali shine sakataren da manzon Allah ya sa ya rubuta wannan takarda ta yarjejeniya. Haka sai ya buɗe ta da hada ma qada alaihi Muhammadu Rasulullahi har zuwa ƙarshe. Bayan ya gama rubuta, suna gani suka ga ya sa hada ma qada alaihi Muhammadun Rasulullahi, suka ce a wannan takarda ba ta yi ba, su sai an saki. Ai inda sun yadda Rasulullahi ne, suka ce ai da ma yin yarjejeniyar ma ai da ba a buƙace shi ba. Ce ai da sun buɗe masa maka kurin ya wuce, ba wani waigi ba wani ƙangi. Suka ce su ba su yadda Rasulullahi ba ne. Sayyidina Ali kuma ya tirje ce to shi kuma ba zai kankare Rasulullahi ba. Sayyidina Rasulullahi ya umarci Sayyidina Ali ya ce Ali kankare Rasulullahi, sa Muhammadu ibn Abdullahi, ka rubuta hada ma qada Muhammadu ibn Abdullahi. Sayyidina Ali irin ganin girmansa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, da hannuna ba zan iya kankare a risalar ka ba, ba zan iya na rubuta ma Rasulullahi in sa hannu in kankare Rasulullahi da hannuna ba. Ya ce ya Rasulullahi ba zan iya ba. To a nan shine Buhari yake faɗar cewa sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alkitaba wa laysa yuhsinu alkitabata fa kataba hadha ma qada Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai sayyidina Rasulullahi sai ya kankare Muhammadu Rasulullahi din, sai ya tabbatar da hadha ma qada Muhammadu ibn Abdullahi. A cikin riwayar ake cewa ba a san ku manzon Allah ya iya rubutu ba, amma a ranar sai aka ga manzon Allah da hannunsa mai albarka ya ɗau wannan takarda. Abinda Sayyidina Ali ya kasa na kankare wannan Rasulullahi, shi sayyidina Rasulullahi sai ya kankare Rasulullahi, a maimakon Rasulullahi sai ya sa Muhammadu ibn Abdullahi. Wannan yana nan cikin Sahihul Bukhari. A lokacin da Shehu Abul Walid al-Baji ya zo kan wannan hadisi, ya fassara wa mutane shi a bisa yadda yake, ya tabbatar cewa sayyidina Rasulullahi da sanarwa Allah da koyarwa Allah, sayyidina Rasulullahi ya iya karatu, ya iya rubutu. Ta ina muka fahimto haka? Yace ta kan wannan hadisi, gashi karara an faɗa a hadisi ingantacce cewa manzon Allah ya yi rubutu. Ai ba a tashi da karatun ba waje ya fara hargitsewa.
Al-insanu aduwwu ma jahila. Shi a kullum ɗan adam gaba yake da abin da ya jahilta.
Tun
Tun a sannan sai majalisin ya rikici.
Ya Allah.
Sai wasu ka fara kundumin-kunduman zage-zage, kai wasu ma suka kafirta shi.
Ya Allah.
Kai a ƙarshe abu ya zama gurungun ɗumar magana, magana ta tafi har zuwa sarkin Andalus, sarkin Ƙurɗuba. Shi ne ya yi hikima, tunda ya san dai bawan Allah nan malami ne, kuma a fagen ilimi a Andalus gaba ɗaya a lokacin bawan da isa ya ja da shi.
Subhanallah.
Kuma ya ji hujjar tasa, shi ya kuma tabbatar wannan hujjar ba abin da za a iya angije ta da shi. Da haka sai ya hikima, sai ce to shi kenan, tunda ku raguwar ƙananan malamai kuna da ja akan abin da bawan Allah nan ya faɗa, ce to ai akwai sauran malamai a sauran sassa, a sauran ƙasashe na musulunci. To duk ƙasashen da suke kewaye da Andalus, irin su Tunis, Maghrib, Jazair, Libya, a wannan lokacin duk Ifriqiya ake kiransu. Da aka ce Ifriqiya a wannan lokacin ana nufin ƙasashen arewacin Afirka, waɗannan ƙasashen da na zayyana muku. Sai ya rubuta, akwai gaggagaggan shehunai a zamanin, duk sai ya rubuta fatawa gare su: ga rigima da ta faru a ƙasata, ga wani babban malami daga malaman ƙasata, ga bayanin da yake ya ce sayyidina Rasulullahi ya iya karatu, ya iya rubutu, kuma ya kafa hujja da wannan hadisi na Bukhari inda aka ce sayyidina Rasulullahi da hannunsa mai albarka ya karɓi takarda daga hannun Sayyidina Ali, ya kankare abin da mushrikai suka nemi dole sai an kankare, ya rubuta abin da mushrikan suka gaba su da matsala game da rubuta shi, wanda shine Muhammadu ibn Abdullahi. Da haka aka miƙa fatawa ga sauran malamai. Abin sha'awa, gaba ɗayan malaman da aka aiki a waɗannan ƙasashe, Maghrib, Tunis, Jazair, Libya, gaba ɗayan malaman da suka tashi bayar da amsa akan wannan fatuwa, gaba ɗayansu babu ɗaya da ya fita ƙafa, duk sai suka goyi bayan Shehu Abul Walid Baji. Suka ce abin da Shehu Abul Walid Bajin ne ya faɗa shine gaskiya, wannan shine hakika. Da haka aka kawo ƙarshen wannan tashin tashi. Da haka akan wannan har littafi shehun ya rubuta, da ya ga abin ya zama abin jayayya ma, abin husuma, shi shehun namu Shehu Abul Walid Baji sai ya rubuta littafi musamman a kai, wanda ya kira shi Tahqiqul Madhhab fi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama katab, wato tabbatar da mazhabin gaskiya wanda shi ya wajaba a ce dukkan musulmi ya tafi zuwa gare shi. Wanne ne wannan mazhabi? Cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin rubutu. Ba zan ci gaba da tsawaitawa ba, don ba wannan ne karo na farko da na taɓa wannan matsala ba a wannan makaranta mai albarka ta Kitabu Shifa. Wanda yake so ya daɗa samun hujjoji masu faɗi fiye da wannan da na faɗa, zai iya neman karatuttukan da ne na shekarun baya. Ina jin aƙalla na yi dogon numfashi a wannan nukudar ta tabbatar da al'umma cewa sayyidina Rasulullahi ba kamar da da dama suke tafiya zuwa ga cewa wai manzon Allah bai iya karatu ba, wai manzon Allah bai iya rubutu ba. A'a, tabbas sayyidina Rasulullahi ya iya karatu, ya iya rubutu da zahirin Alƙur'ani da kuma nassin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu. Wannan na Bukharin guda ɗaya ne kuma akwai sauran riwayoyi da sun zo daban-daban. Kuma in aka nemi waɗannan karatuka da ne na shekarun baya, za a ji hajjerin list na ɗauko dogo na manya-manyan shehunan musulunci waɗanda su ma duk akan haka suke, manya-manyan bujumai, mahaddata hadisi, mujtahidai a fagen sanin fiqhu na shari'ar addinin musulunci. Da haka wanda yake son ya daɗa faɗaɗawa, daɗa zurfafa akan wannan matsala, za a iya neman waɗannan littattafai da na rubuta, kuma za a iya neman wannan littafin na Shekuna Abul Walid Baji, Tahqiqul Madhhab fi annahu sallallahu alaihi wa alihi sallama katab. Allah ya dacar da mu, Allah ba mu albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da haka haƙiƙan lamari sayyidina Rasulullahi annabiyul ummi. In za ka fassara fassarar da Aminu Jeshi yake wa annabiyul ummiyu, annabi mai takama da wahayi, annabi mai takama da wahayi, wanda daga wahayin nan da yake takama da shi hadda karatun hadda rubutu.
Wahayin da aka yi ga sayyidina Rasulullahi ba karatu kurin aka koya masa na Alƙur'ani ba, amma koya masa rubutu a wahayin nasa. Shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. To da karatu da rubutu yana daga jumlar abin da Allah yake cewa wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima.
أوتيت جوامع الكلم.
Har wa yau sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama yana cewa Ubangiji ya bani matattaran kalmomi. Na yi ɗan bayani tacacce jiya akan jawami'ul kalmi. Kalma wato hikima ake nufi da jawami'ul kalmi.
نعم.
Azanci.
نعم.
Shi azanci zance ne ba irin zance na al'ada wanda ake yau da gobe ba. Kalmomi ne wanda za ka ji su ƙwaya ɗaya, biyu, in suka yawa guda uku, amma ma'anonin da aka ƙunshi aka iya a ciki ba za a iya warware su ba sai an yi ɗinɗima ɗinɗiman littattafai. Wannan su ne jawami'ul kalimi. To haka zancen manzon Allah yake. Mafi yawan zancen sayyidina Rasulullahi daga jinsin jawami'ul kalimi.
وخواتمه.
Sannan Ubangiji ya bani kuma wato cikamakon zantukan. Wato zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya bashi zance wanda yake ma iya kiransa mai ƙurunƙus.
نعم.
Idan yayi magana babu mai iya tashinta. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, to tun daga wannan zamani da ya faɗa abin da ya faɗa har duniya da wanda yake cikinta, Allah ya tashe su daga aiki, ba wanda zai iya gyara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai iya tashin maganar manzon Allah. Shine khawatim.
نعم.
An ba shi jawami'ul kalimi kuma an ba shi khawatimul kalimi, wato cikakku ko cikamakon zantuka, wato zancen da in an yi, an yi shi kenan, an gama. Shine ake cewa ƙurunƙus, babu wani zance a bayansa.
نعم.
To Allah ya ba wa sayyidina Rasulullahi irin wannan nau'o'i na zance.
وألمت خزنة النار وحملة العرش.
Sannan Ubangiji tabaraka ta'ala ya sanar shi ni mala'iku waɗanda suke ɗauke da al'arshi da kuma mala'ikun da suke wato tsaron wuta. Na san su ɗaya bayan ɗaya, da masu tsaron wuta da masu kuma ɗauke da al'arshin Ubangiji tabaraka ta'ala.
وعن ابن عمر.
Wanda shi al'arshi wato masarauta ce ta Ubangiji tabaraka ta'ala, ita ce mafi faɗin masarautar Ubangiji tabaraka ta'ala. Da haka za ka ji yana cewa rabbul arshil azim, yana sifanta al'arshin da girma, wato saboda a masarautun Allah babu kamar al'arshi. Kaga ita dai duniya, ko mu ce ƙasa gaba ɗaya, to ba ƙasan ba ma, da ƙasai da sammai, ƙasai bakwai, sammai bakwai, gaba ɗayansu sai na Rasulullahi ya yi mana bayani a hadisi ingantacce, yana mai mana ishara zuwa ga faɗin masarautar Allah da ƙarfin mulkin Ubangiji tabaraka ta'ala. Ma'aikin Allah yake faɗar cewa sammai bakwai da ƙasai bakwai inda za a jefa su a cikin kursiyu na Ubangiji tabaraka ta'ala, to ba su kasance ba illa kamar wato ɗan taro a jefa shi a cikin garkuwa. Wato ɗan ficika, irin wannan ɗan kwaban na ƙarfe na ficika, a jefa shi a cikin garkuwa. Garkuwa dai ina zan dai ya kamata a ce a yi mafi yawan mutane dai sun san garkuwa, abinda in ana yaƙi a da yana daga kayan yaƙi, shi kuma abu ne na kariya, ba makami ne da ake kai farmaki da shi ko ake kisa da shi, a shi kariya ake, abinda in za a kawo mutum kari sara ko burma ko harbi na kibiya yake kare kansa da shi, ake cewa garkuwa, wanda yana da faɗin gaske.
Na'am.
Wani za ka gan shi ma tun daga iya tsayin mutum haka yake, daga sama ne har ƙasa yake. To sai ka kwatanta yanzu kamar wannan abin da zai iya rufe mutum ya lulluɓe mutum daga sama har ƙasa, da kuma ficika. Ficika ma dai ina zaton ai ba a gama mancewa da ita ba.
Na'am.
To ka ɗauko ficika ka jefa ta a cikin garkuwa, sai na Rasulullah ya ce to irin yadda za ta ɓace a cikin garkuwan nan, Garkuwar nan ta haɗiye ta malik. Ma'aikin Allah ce to kamar haka, wato duniya, ba ma duniyar ba, sammai bakwai, ƙasai bakwai, gaba ɗayansu haka za su ɓace in an jefa su a kursi na Ubangiji tabaraka ta'ala. Shi kuma kursiyu, sai na Rasulullahi ya ce shi kuma kursiyu wanda yake haɗiye da waɗannan masarautu na sammai da ƙasai, ya ce da za a jefa shi kuma a cikin al'arshi, ma'aikin Allah ya ce shi kuma da ya ɓace a cikin al'arshi irin yadda in ka jefa kwabo a cikin jeji zai ɓace. Kursiyu a muƙabilin sammai da ƙasai, ma'aikin Allah ce kamar kwabo ne a cikin garkuwa. Shi ko al'arshi, manzan Allah ya ce aka jefa da samman da ƙasan da shi kursiyun a cikin al'arshi, ɓacewa za su yi kamar ka jefa kwabo ko taro a cikin jeji. Kaga abin ya wuce hankalin mu. Da haka ba irin yadda mutane za su dinga zato kamar wata kujera ce ta alfarma haka, wacce wasu suke gurɓatacciyar fahimta, wacce ta fi kusa zuwa ga maguzanci, cewa akan ta Allah yake harɗe, yake zaune, tana ɗauke da Ubangiji, ya yi ɗare-ɗare, wa iyadu billahi, ya yi baranƙan baranƙan a kanta, wa iyadu billahi. To ba haka ake nufi ba. Amma dai ina jin ba da jimawa ba za mu zo gaba mafi dacewa da waɗannan bayanan. Kuma kafin mu ci gaba da wannan karatu, ina amfani da wannan dama ina fuskantar da addu'a ta musamman ga bayin Allah da duk shekara suke hidima ba gare ni ba, don duk wanda ya hidima ga wannan makaranta ta Kitabu Shifa ba ni ya hidimtawa ba, Sayyidina Rasulullahi ya hidimtawa. Wanda makaranta a Shifa ba ta da wani aiki illa fito da girman manzan Allah, ba ta da wani aiki illa kare martaban manzan Allah, ba ta da wani aiki illa bayyana wa musulmi haƙoƙin Sayyidina Rasulullahi da irin ladubban da ya wajaba a ce kowane musulmi ya ladabtu da su a janibin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ashe duk wanda ya hidimta wannan makaranta, to ba ni da ake kira mai Ashifa ba ni ya hidimta ba, Allah ya hidimta kuma ma'aikin Allah ya hidimta. Ina jinjina da kuma godiya ta musamman da kuma addu'a ta alkhairi ga waɗanda shekara da shekaru suke ɗaukan nauyin yaɗa wa al'ummar musulmi wannan karatu mai albarka na makaranta Ashifa ta gidan Ƙadiriya a kafafen yaɗa labarai. Mafi daɗewa cikinsu shine mai girma Galadiman Dutse, wanda ina jin yanzu da ɗaukansa wannan hidima za a yi shekara 10. Ina san ba za a gaza shekara 15 ba. Allah ya ƙara masa imani da ɗaukaka. Mai girma Galadiman Dutse duk shekara bai taɓa fashi ba. Yana ɗaukan nauyi a sawo karatun Ashifa a gaba ɗayan gidajen yaɗa labarai na jihar Jigawa. Ana sawa a AM na jihar Jigawa, wato na rediyon Dutse kenan, a daidai lokacin da ake sawa a nan rediyon jihar Kano, wato ƙarfe 6 na yamma a farkon kowane Ramadan, tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kamar da kuma ake sawa a FM Andaza, nan ma a jihar Jigawa. Ina san su kuma ko 6:30 ne zuwa 7:30 ko 7 ne zuwa 8 suke sawowa a kowace rana cikin watan azumi. Kuma wanda yake biye da mai girma Galadiman Dutse shine mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya masa jan gora. Shi ma shekaru aru aru, ina jin za a yi shekara wacce insha Allah ba na jin za ta zo shekara 7 yana ɗaukar wannan hidima. A duk shekara shi kuma shi ke biya a rediyon jihar Kano daga ajihun gidauniyarsa ta Ganduje Foundation ake sa wannan karatu mai albarka. Godiya ta musamman da kuma addu'a ta alkhairi gare su, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan akwai wani ɗan uwa Muhammadi narkakke a cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ka kira shi saraki, sarakin ne.
In ka kira shi ɗan boko, sai da ya kai makura a cikin bokon. Naka alhamdulillah yana daga 'yan tsirarin waɗanda sun yi ninkaya duk tekun da ake ninkaya a cikinta ta ilimin boko da aiki na hukuma a ƙasar nan, amma yana nan gagar da imaninsa, yana nan diga-diginsa a kan muhammadanci, tsabar ƙauna ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda galiban waɗanda suka yi nisa a wannan fannin guguwa tafiyar yaji take da su. Amma yana daga tsira har yanzu suna nan sabitai, babu raurawa, babu girgiza akan ƙadamin muhammadanci. Ba abin da zan ce wannan bawan Allah sai Allah ya masa tukunci da gidan aljanna. Allah kuma ya kyautata gabansa da bayansa, ya ji kan magabatansa, ya kula da haularsa. Allah ya saka masa alkhairi. Shi kuma yana ɗauka a gidajen yaɗa labarai na Abuja da Katsina. A wannan karan dai na Katsina shi ne iso gare ni. Ya ɗauka bana ma ya sake ɗaukar nauyi, za a sawo a Bijin FM na Katsina. Za su dinga sawowa a kowace rana ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 na dare, in ban da ranar Alhamis da ranar Litinin. Ranar Alhamis da Litinin za su dinga sawowa ne da ƙarfe 10:30 na dare zuwa ƙarfe 11:30 na dare. Amma a duk sauran ranaku a jihar Katsina da kewayenta, a Bijin FM na Katsina za a dinga sauraron Ashifa ƙarfe 9 daidai na dare zuwa ƙarfe 10 na dare insha Allah ta'ala. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya musu tukuici da gidan aljanna, Allah ya biya bukatunsu, ya iya musu da muradansu duniya da lahira, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
وعن ابن
Kuma dai muna albishir ga Muhammadawa, muna daɗa sanar da su, muna gayyatar su su dinga tarayya da mu a kafafen sadarwa na yaɗa zumunta, musamman Facebook, wanda a kullum daga ƙarfe 2:30 zuwa 3:30 na rana ana sawo wannan karatu na Kitabu Shifa a fejin makarantar Ashifa mai suna Nasiriya Kadiriya. Duk wanda yake amfani da Facebook, in ya kamo wannan feji na Nasiriya Kadiriya, to insha Allah ƙarfe 2:30 ko an abin da ba a rasa wani ƙari zuwa ƙarfe 3:30 ko abin da ya sawwaka, zai dinga kallon Ashifa a daidai lokacin da nake gabatar da ita insha Allah. Haka na kuma akwai feji na ɗaya daga cikin hadiman Ashifar, Saifullah Muhtar, shi kuma a kullum yana sawo audio. Wannan na Nasiriya Kadiriya bidiyon ne da sauti da sura, za ka gani, za ka saurare ni a lokacin da nake Ashifa. Shi kuma a wancan na ɗaya daga hadiman makarantar Ashifa, Saifullah Muhtar, shi kuma ana sawo Ashifar amma sauti kurum, shi ma kai tsaye a daidai lokacin. Kuma ko da lokacin ya wuce, duk wanda yake ta'amuli da Facebook, in ya kamo waɗannan shafuka zai iya samun karatun Ashifa tun daga ranar da aka fara har zuwa yau da ake zancen da insha Allah. Su ma 'yan uwa matasa da suke tsaye akan wannan hidima ta aikin Allah ta yaɗa wannan saƙo na manzon Allah ta waɗannan kafafen sadar da zumunta, to Allah ya saka musu alkhairi. Daga kuma dandali iri-iri na WhatsApp, shi ma akwai su barjik wanda ana sawo wannan karatu na Ashifa, kuma groups ɗin sun cika yanzu, amma ina roƙon tunda ko group 100 ne za a iya buɗewa, ina amfani da dama ina daɗa zaburar da su matasan da suke wannan hidimar, in dai da hali a daɗa buɗe sababbin groups ɗin, a daɗa tura mutane link ɗin ta sauran kafafe, yadda masu son su dinga sauke karatun a kullum za su dinga samun wannan dama insha Allah. Allah saka kowa da alkhairi, da mu da su duka Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Allah tabbatar da mu khadimai ga wannan halara ta sayyidina Rasulullahi, ya haɗa mu da mu da magabatan mu da waɗannan mataimaka namu a fadar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وعن ابن عمر.
An ruwaito ga sayyidina Ibn Umara.
بعثت بين يدي الساعة.
Sayyidina Rasulullahi yana cewa Ubangiji ya aiko ni wato gabanin tashin alkiyama, dab da tashin alkiyama.
نعم.
Wato sayyidina Rasulullahi shine wato annabin ƙarshe, al'ummarsa ita ce al'ummar ƙarshe, littafinsa shine littafi na ƙarshe. Don haka tunda aka zo kan annabin ƙarshe, to ashe rayuwa ta zo ƙarshe kenan, duniya ta zo ƙarshe kenan. Da haka Allah tabaraka ta'ala ke faɗa: iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Alƙiyama ta kusa, da kuma babban shaida akan cewa alƙiyama ta kusa, wata ya kece. Ubangiji ya ishara zuwa wannan gagara gasan mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi ta kecewar wata. Wataƙila sai mutum ya tambayi kansa, wai yaya ne gashi an ce manzon Allah ya ce mana an aiko ni dab da tashin alƙiyama? A wani hadisin, bu'istu ana wasa'ata ka hataini. Sayyidina Rasulullahi ya yi ishara da sabbabarsa da kuma wusɗansa, yake cewa wato tsakanina da tashin alƙiyama kamar waɗannan yatsun guda biyu. Wato irin yadda kuke ganin tazarar da take tsakanin yatsan tsakiya da yatsan da ake tasbihi da shi, sayyidina Rasulullahi ya ce wato tazarar take tsakanina da tashin alƙiyama kamar wannan tazarar ce, wato ɗan kaɗan ce, ɗan hikon nan ce. Gashi kuma kamar da na ja wannan aya, ita ma nassin Alƙur'ani Allah yana cewa iqtarabatis sa'atu. Amma sai a yi tambaya a ce, to me yake faruwa ne yau da faɗin Allah iqtarabatis sa'atu an haure shekara 1400? Yau da wannan magana ta sayyidina Rasulullahi da yake cewa dab da alƙiyama Allah ya aiko shi, shi ma an haure shekara 1400. To me yake faruwa? Yaya haka? Wani irin kusanci ne wannan? To ai kusancin ba kusanci ne namu na ajizai ba, ba kusanci ne namu na wato ‘yan butsi-butsi ba, makhlukai ba. Kusanci ne a mizanin masanin gaba ɗaya, mai ilimi wanda yake magani. Mu ku Allah yana cewa ma utitum min ilmi illa qalila. In kana so ka gane wannan kusancin, abin da nake so na faɗa, wato sai ka tambayi kanka, ita rayuwar gaba ɗayanta a yau shekarar ta nawa? Shekara nawa da fara halittar kaunu? In ka san adadin shekarun kaunu, to sai da kanka sai ka yanke wa kanka hukunci, wai alƙiyamar an jima ne har yanzu ba a tashe ta ba, ko kwa a'a har yanzu hatta an haura shekara 1400 muna nan a cikin wannan mizanin na cewa ɗan cim ne lokacin da ya rage na tashin alƙiyama. A irin wannan, in muka koma wajen masana kimiyya, wanda bayanan karatukan kwanakin baya duk ya taɓi wannan irin lalibe da mamure-mamuren da suke na sai sun sanya hakikar asalin samuwa da rayuwa take. Su abinda bincikensu ya kai su gare shi a yau, wato akwai ƙiyasi iri-iri, amma mafi ƙarancin ƙiyasin da a yau ake ambato na wato ba ma samuwa gaba ɗaya ba, ita unguwar da duniyarmu take ciki a sararin masarautar Allah faffaɗa, wacce ake kira solar system. Solar system gaba ɗaya, wacce a ciki garinmu yake, wanda ake kira galaxy. Galaxy da ake kira, ko da yake galaxy mu ya kunshe ita solar system, ba shi ne mafi faɗin ba, ita majmu'a bace. To ita majmu'ar ta wacce take cikin galaxy na Milky Way, da Larabci ana kiransa Darbul Labbana, da Turanci kuma Milky Way galaxy. To ita al-majmu'a shamsiyya tamu da take cikin wannan galaxy din, ba gaba ɗayan galaxy ba, ba sauran galaxy sky gaba ɗaya, sararin fada, sararin masarautar Allah tabaraka ta'ala, wanda shi ake kira sammai da kasai, ba gaba ɗayansa ba. A majmu'ar tamu, rana da iyalinta, ranar mu na ita kanta rana, in ka ce rana a yanzu a wajen malaman ilimin kimiyya, sai ka tantance wata rana kake nufi, saboda ranakun Allah ya yawaita su. Za ka samu rana, rana, rana a sararin masarautar Allah, a sararin samaniya, za ka samu trillion, trillions Na rana za ka same su.
Bayan wannan da muka gani.
Bayan wannan tamu ai ƙaramar alhaki ce.
Ikon Allah.
Yanzu akwai ranar da wannan ranar tamu da muke ganin ta, wacce ta dama duniyar mu ta shanye da duk sauran duniyoyin da suke dawafi suke kewaye da ita, waɗanda ake kira solar system ɗin. To akwai rana, ƙwallon rana ƙwaya ɗaya wanda zai haɗiye irin wannan ranar tamu, irin wannan ranar tamu zai haɗiye miliyan guda.
To.
Guda ɗaya ce ita kaɗai. To karna bazama.
Allah ya
Ina ga.
Almajmu'ar shamsiya kurin a yanzu bayani da ba'alin malaman kimiyya suke, scientist. Yanzu almajmu'ar shamsiya mafi ƙarancin shekarun da ake kiyastawa na faruwarta shekara biliyan 5.
La ilaha illallah.
Ba shekara tamu ba, shekara haske. A sanar dau'iyya. Ana magana ne shekarar haske. Wanda shekara haske, wanda shi haske a kowace lahaza, ko ka ce a kowane sakan, haske yana tafiyar sama da kilomita 300,000. To a irin wannan ma'aunin na shekarar haske, a irin wannan tafiyar ta haske, saboda alƙalman lissafin in aka shiga cikin fada'u, aka shiga cikin kauniyat, wannan shekarar ba zai yi a yi lissafi da ita ba, ta yi kaɗan, ta yi ƙaranci, ta yi ƙanƙanta, lissafi da ita ba zai yi ba. Haka sai dai su yi ma lissafi da shekarar haske. To shekarar haske ana iya sa shekara biliyan 5. To in ka ɗauko wannan sai ka fahimci abin da manzon Allah yake cewa bu'istu ana wasa'ata ka hatai. Idan ka shiga ka fahimci abin da waɗannan masana na kimiyya suke faɗa, sai ka fahimci abin da Allah yake nufi da Allah ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Haka idan duniyar mu ɗauka ma shekara ce ba ta hasken ba, shekara ce ta al'ada, aka ce ta shekara biliyan 5. To yanzu shekara nawa muke kiyastawa zai iya gaskata a ce kaɗan ne a cikin wannan lissafin, a cikin shekara biliyan 5? Me muke kiyasta cewa in Allah ya ce iqtarabatis sa'atu, yanzu a kiyasan mu ma kiyasta kamar shekara nawa ya rage kenan, tunda ta shekara biliyan 5?
Miliyan 100.
To kaji malam dan jika ya ce shi yana kiyasta miliyan 100.
Subhanallah.
To ko ba mu tafi kan miliyan 100 yanzu ko shekara miliyan guda aka ce ta rage. To ai kaga dan an shekara 1400 baka da bakin kai raki ka ce yaya mu Allah ya ce mana iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, yaya har yanzu ba a tashi alƙiyama? Baka da bakin magana dan manzon Allah ya ce mana bu'istu ana was sa'ata ka hataini, baka da bakin magana. Ana tabe, akwai al'amura a gaba.
Wane mutum? La ilaha illallah.
Daga ma'aunin da zaka fahimta, sai fa an kai tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, yadda ɗan adam wajen wayewa da yake ganin yana da ita da ci gaba da abin nan, sai fa ya yi sallama da addini gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Musuluncin nan sai an zo lokacin da mutane saboda suna ganin kamar su suka yi kansu, su suka yi komai, sai an zo lokacin da sun daina musuluncin gaba ɗaya.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Ba za ka samu musulmi ƙwaya ɗaya ba a bayan ƙasa.
Subhanallah.
To a yanzu a yanda kalli zubin yanda duniya take a yanzu, kalli yanda addinai suke, kalli yanda musulunci yake a bayan ƙasa, yanzu kiyasta mana yanzu kana jin a shekara dubu nawa a nan gaba a duniya kafin a ce an daina musulunci?
To.
Ai ba wai waye gari za a yi rana guda kurin musulmin suna musulunci su ce sun daina musulunci ba. A'a, ana tafiya ne, ana tafiya, ba da ghariban wa sai yaqudu ghariban fatuba lil ghuraba'i.
Allah. Subhanallah.
Ana zaizayewa, ana zaizayewa, ana zaizayewa, ana kafircewa Allah, ana kangarcewa Allah, ana kangarcewa, har sai an nemi musulmi ƙwaya ɗaya a bayan ƙasa an rasa.
Subhanallah.
Har sai an nemi wanda zai ce Allah a bayan ƙasa an rasa shi.
Ya Allah. To.
A sannan za a tashi alƙiyama. Alƙiyama ba za ta tashi ba sai akan irin waɗannan mutanen.
Subhanallah.
Don haka in sai na Rasulullah ya ce bu'istu baina yaday sa'ati, to sai mu tsaya Yi dogon tunani mu fahimci me manzon Allah yake nufi.
صلى الله عليه وسلم. صدق رسول الله.
Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ومن رواية ابن وهب أنه صلى الله عليه وسلم قال.
Ya zo daga rawayar mallan dan Wahabu cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
قال الله تعالى.
Wannan kuma cikin hadisin Isra'i da Miraji ne da aka yi da sayyidina Rasulullahi. Sai Ubangiji maɗaukaki tabaraka ta'ala ya faɗa.
سل يا محمد.
A ranar da aka yi Isra'i da Miraji da sayyidina Rasulullahi, daga irin ganin da Allah ya yi da sayyidina Rasulullahi babban bawansa. To yana daga irin ganin Ubangiji ya yi wa sayyidina Rasulullahi wani babban tai. Ya ce, ya Muhammadu, to gani ga ka, tambayan ni abin da duk kake so ka tambaya.
فقلت
Roƙar ni duk abin da kake so ka roƙe ni.
فقلت ما أسأل يا ربي؟
Wai, ka ji masana.
لا إله
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
لا إله إلا الله.
A nan sai na Rasulullah ya nuna ya fi kowa sanin Allah.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Da Allah ya miƙa masa wuƙa da nama, aka ba shi wannan tayin, aka ce roƙar mu abin da duk kake so ka roƙa ya Muhammad. Sai ce, Ubangiji, me zan roƙe ka? Sai ce, ai ni ban san abin da zan roƙe ka.
لا إله إلا الله.
Ban san me ma zan roƙe ka ba, Ubangiji.
لا إله إلا الله.
Wannan shine abin da bayan an ladabtar da mala'iku, bayan sun yi tuntuɓin da suka yi, Ubangiji ya nuna musu kuskurensu. A ƙarshe suka saduda, suka rasa daga Ubangiji tabaraka ta'ala, suke cewa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Wannan ya tuna san mun jiya na jawo ta aya a bisa kuskure, sai nake cewa Ubangiji yana cewa awalam yasiru fil ardi.
نعم. نعم.
Ina sauraron karatun na ji yadda na jawo awalam yasiru fil ardi fa yanzuru kaifa khalaqal khalqa, kaifa ba da al khalqa. To ba haka aya take ba. Kul siru fil ardi.
نعم.
Na kawo wancan lafazi na kuskure kuma na fassara da cewa Allah ya faɗe ta, sai zama dama sarahatan kwaɗaitarwa Allah ya. Ba awalam yasiru fil ardi ba ne, a'a, kul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalqa.
نعم.
Kul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalqa.
نعم.
Allah yana umarnin ɗan adam kamar da yake cewa ya ma'asharal jinn wal insi in istata'tum an tanfudu min aqdari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultani.
نعم. نعم. نعم.
Ya buɗe musu ƙofa ne. Allah ya buɗe wa ɗan adam ƙofa, yake cewa ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku yi tunani, ku yi izina a cikin abin da muka baza a bayan ƙasa, kwa gano yaya muka fara halitta. Shine haƙiƙa abin da Allah yake. Wato Ubangiji yana ce mana akwai wasu alamu da ya bari a bayan ƙasa wanda idan ɗan adam ya tsaya ya bincike a kansu, ya kalle su, ya nazari a cikinsu, to Allah zai haska masa, zai gano yaya Allah ya fara halitta. Shi ne Allah yake cewa kul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalqa.
نعم. ما أسأل يا ربي.
Yace Ubangiji, me zan roƙe ka ne?
اتخذت إبراهيم خليلا.
Yace na san dai Ubangiji ka riƙe Annabi Ibrahim kakana, ka riƙe shi badaɗi.
وكلمت موسى تكليما.
Annabi Musa ɗan uwana ka yi zance da shi zancen da babu wasiɗa, babu shamaki.
واصطفيت نوحا.
Sannan kuma ka zaɓi annabi Nuhu, kamar da kake cewa inna Allah astafa Nuha, inna Allah astafa Adama wa Nuha.
نعم. وآتيت سليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده.
Kuma ka ba wa ɗan uwana Annabi Sulaimanu mulki faffaɗa, sarauta gawurtacciya a bayan ƙasa, irin mulkin da Ubangiji ka shirya cewa ba za ka sake bai wani ɗan adam irin wannan faffaɗan mulki ba a bayan ƙasa.
فقال الله تعالى.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce da sayyidina Rasulullahi:
ما أعطيتك خير من ذلك.
Ce to albishirinka, baka ma roƙe nan ba, na baka abin da duk yafi wanda na ba su.
لا إله إلا أعطيتك الكوثر.
Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce ya Muhammadu, na baka alkausara.
نعم.
Tafki ne wanda kai kadai na baka shi, wanda muminai masoyanka za su zo su sha daga gare shi.
نعم. وجعلت اسمك مع اسمي.
Sannan na ɗaukaka ambatanka, shine a aya Allah yake cewa wa rafa'ana laka dhikraka.
Na'am.
Mun ɗaukaka ambatanka gare ka.
Yunada
Wato na sanya sunanka ana ambatanka, ana ambatan sunanka.
Na'am, yunada bihi fi jawfi samai.
Ana kwarmawa da ambatan sunanka a cikin sama, a tsakiyar sammai.
Wane mutum?
Sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Wato kaji ba Allah kurin suke ambato mala'ikun. Bayan ambaton Allah ma da Allah ya sa mala'iku su a cikin sammai, har da shugaba sallallahu alaihi wasallam ana ambaton shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu saman da ba ambaton Muhammadu a cikin ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Waja'al
In ka ce mana za ka yi mana wata gada-gada, ka yi mana wata waskiya, ka yi ƙoƙarin ka soki wannan hadisi, to kuma ya za ka yi mana da aya wa rafa'ana laka dhikraka?
Kenan.
Wannan hadisi fassara ne ga waccan aya. Wa rafa'ana laka dhikraka.
Waja'altu al-ardha dahuran laka wa li ummatika.
Daka abin sha'awa ne yadda nake gani a masallatan nan na musulmi.
Na'am.
An sa Allahu Muhammad, Allahu Muhammad. Wannan shi ne ainihin musulunci.
Gaskiya ne.
Shi ne ainihin imani.
Daga Allah sai manzo.
Eh. Wa rafa'ana laka dhikraka. Al'arshi ma sunan yana nan a rubuce.
Subhanallah.
A sammai ambatansa yake, kamar da a ƙasai ambatansa ake. Kuma shine ainihin tauhidi. A yadda ka ambaci Allah, ai za ka ambaci Allah kana mai tabbatar da rububiyya ne ga Allah tabaraka ta'ala. Kana mai tabbatar da uluhiyya ga Rabbul Izzati. Shi ku sai na Rasulullahi, ko a ina ne za ka ambace shi, ko a ofishinka, ko a ɗakinka, ko a kasuwa, ko a cikin masallaci, ko a cikin makaranta, ko a ina ne za ka rubuta sunansa ko za ka ambace shi, ai za ka ambace shi ne kana mai tabbatar da risala gare shi.
Gaskiya.
Yana a matsayinsa na bawan Allah, yana a matsayinsa na Rasulullahi, yana a matsayinsa na Habibullahi, yana a matsayinsa na Nabiyullahi. Haka babu wani sofa ne kamar da waɗannan masu wato ƙuncin ƙirjin a cikin fahimtar musulunci, sai ka ga su in sun yi masallaci ba za ka taɓa ganin su sun sa Muhammadin ba ci. Sai ka ga alƙibla an sa Allahu, an sake sa wani Allahu. Wa ya ce maka haka? La ilaha illallah kurin muke da ita?
Akwai Muhammadu Rasulullah.
In ka ce la ilaha illallah ka zama musulmi kurin? Muna da la ilaha illallah kuma muna da Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu.
Da haka ina daɗa kwaɗaitar da musulmi, a kowane masallaci kuka gina, ku ranga irin yadda za ku rangada zayyana sunan Allah tabaraka ta'ala, a rangada zayyana sunan sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A sannan imani ya cika, saboda in ka rubuta sunan Allah ka rubuta la ilaha illallah kenan. In ka rubuta sunan manzon Allah ka rubuta Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu ko wani imani a musulunci da zai yi da la ilaha illallah ita kadai, dole sai an hada da Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Waja'altu al-ardha dahuran laka wa li ummatika.
To an sake komawa karatun nan.
Allah ya tona.
Sai na Rasulullahi, Ubangiji ke cewa da shi, na sanya ƙasa tsatsarka gare ka, na sanya ta kuma tsatsarka ga al'umma. Wato hususiya ce ga sayyidina Rasulullahi a cikin annaba, kuma hususiya ce gare mu ummatu Muhammadin a cikin sauran al'ummatai, cewa ƙasa tsatsarka ce gare mu baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa'un an gina masallaci ba a gina masallaci ba, an share waje ba a share ba, an yayyafa ruwa ba a yayyafa ruwa ba, an shimfiɗa shimfiɗa ba a shimfiɗa ba, inda duk ƙasa take tsatsarka ce gare mu, in ji Ubangiji tabaraka ta'ala. Wannan ɗayan fuskoki guda biyu kenan, tahura wato tsatsarka, wacce za ku iya tsaya a ko'ina a bayan ƙasa ku gaishe da Allah, za ku iya tsaya a ko'ina a bayan ƙasa ku bauta wa Allah. Shine wato tahura mai tsarki gaba ɗayanta, illa inda najasa ta ɓata shi kuma aka ga najasa. Akasin mu ummatu Muhammadin, akasin abin da aka sauka a shari'o'in da suka gabata, mu in muka zo waje za mu yi sallah wanda yake ba kamar gidan ne ba kamar masallaci ba, in ka zo kurin a sarari za ka yi sallah, abin da ake nema ka duba ka duba ka ga za ka ga najasa a wajen. In ka ga najasa, in wacce za ta kauce kamar busasshiya ce, za ka iya ture ta ka kawar da ita, shi kenan in ka kawar da ita. In ko mai danshi ce, to sai dai in ka sa ruwa ka tsarkake wajen. In ka duba ka ga waje fes, Babu alamar fitsari, babu wani guntun kashi a wajen, ba wani kwatami a wajen, to tsaya a wannan gurin ka gaida Allah. Masallaci
نعم.
a kasance kan Muhammadi.
نعم.
Su ku sauran al'ummatai, wato mu sai in mun ga najasa sannan waje yake ba tsarka ba. Su kuwa ana so ne su tabbatar cewa babu najasa, sai sun tabbatar cewa babu najasa sannan wajen yake tsarka. Mu kuwa sai in mun tabbatar cewa akwai najasa sannan wajen yake ba tsarka ba gare mu. Da haka su in sun zo za su yi sallah a waje sai wajen da suke da tabbacin tsarkinsa. In za su bauta Allah, Allah bai musu izini su bauta masa a wani waje ba sai inda suke da tabbacin tsarkinsa. Mu ko ummatu Muhammadin, abin da Allah yake nema gare mu, in za mu bauta masa a waje inda duk ba mu da tabbacin yana da najasa, to shi kenan tsarka ne.
نعم. نعم. وغفرت لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر.
Sannan na gafarta maka abin da ya gabata da abin da ya jinkirta na daga tarko aulanka da a takadiri ma zai zama kayi min. To da za ka taɓa yi wa Allah wani abu da za a sa shi a layin abin da za a kira zunubi, wanda malamanmu musamman Aminu Jeshi yake ta haƙiƙin fassara shi da cewa wato tarko aula. To da sai na Rasulullahi zai wani abu a babin tarko aula, sawa'un a lokacin da ya gabata ko a lokaci wanda yake majinkirci, Ubangiji tabaraka ta'ala ce na yafe maka, ba na neman komai da gare ka Muhammad.
فأنت تمشي في الناس مغفورا لك.
A dukkan halittun da na halitta, a dukkan bayin da na halitta, kai ne kadai bawa ɗaya rak da yake yawo a cikin sararin masarautata wanda yake da dahir in na gaya masa ƙarara na ce na gafarta masa ni da shi.
لا إله إلا
Ba wani bawa da Allah ya wannan sai sayyidina Rasulullah.
صلى الله عليه وسلم. ولم أصنع ذلك لأحد قبلك.
Allah ya ce ban taɓa yin haka in ba wani makhluki garantin gafara ba. Wannan ba sai ɗan adam ba, hatta mala'iku Allah bai ba su wannan dama. Wannan sai sayyidina Rasulullah.
وجعلت صلى الله عليه وسلم. وجعلت قلوب أمتك مصاحفها.
Sannan na sanya kirazan al'umarka daga keɓance-keɓancen da na keɓance ka da su, wanda kai kaɗai da al'ummarka ne wannan, na sanya kirazan al'ummarka su ne littattafan al'ummarka. Wato na yassare musu iliman addini na. Ba wata al'umma da take iya ɗaukar addininta a ƙirjinta sai ummatu Muhammad. Yanzu ka koma Yahudawa, tare da cewa ma abin da ya rage musu a yanzu ba za ka kira shi addinin ba, ba za ka kira shi ainihin Yahudancin ba. Yahudancin da a yau Yahudawa suke ba Yahudancin da Annabi Musa ya zo da shi ba ne.
نعم.
To da wancan ɗin da na yanzu bai taɓa shiga cikin ƙirjinsu ba, yana cikin littattafai.
نعم.
Haka in ka ɗauko Kirista, duk Kiristanci yanzu ba a ƙirje ki ba, a rubuce ki. Al'ummar da take ɗauke da addininta ya zama ƙirazanta su ne littattafanta, mu ne ummatu Muhammad.
صلى الله.
A cikin ummatu Muhammadin ne an yi lokacin da aka samu mahaddata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a samu malami guda ɗaya ya haddace hadisin manzon Allah miliyan 1. Sai a samu malami guda ɗaya ya haddace hadisan manzon Allah rabin miliyan. Sai a samu malami guda ɗaya, ba ma guda, dubun dubatar malamai aka samu a baya, ko na ce ɗaruruwa, in ba su kai dubunnai ba to sun kai ɗaruruwa, sun haura ɗaruruwa daga malaman ummatu Muhammad. Wani ya haddace hadisi 70,000, wani ya haddace hadisi 100,000, wani ya haddace hadisai 200,000, wasu sun haddace 300,000, wasu sun haddace 400,000, wasu sun haddace rabin 800,000, wasu sun haddace miliyan, wasu kuma sama da miliyan ɗin ma. Wannan sai ummatu Muhammad.
صلى الله.
To bare kuma ka komo kan Alƙur'ani. Wannan Ubangiji tabaraka ta'ala yake cewa wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. To shi ko wannan ai zancen ma abin ya wuce ma lissafi, ya wuce kiyasi. Yanzu yau in kana neman mahaddata Alqur'ani a bayan ƙasa, da miliyoyi za ka lissafa su. Dan ina kyauta zaton ko a Najeriya nan da aka ce muna da mutum miliyan 170, ina kyauta zaton a Najeriya kawai ba za a rasa mahaddata Alƙur'ani miliyan 1 ba.
لا إله إلا الله.
A Najeriya kawai.
Gaskiya.
A cikin dai wannan miliyan 170 ɗin da ake da'awa ta Najeriya, to insha Allah kuma za a rasa mahaddata Alƙur'ani gagar mahaddaci miliyan 1 ba a Najeriya. To yaya a sauran duniya? Amma yau in ka sa inda za ka sa takara, ka sa gasa, ka nemi mahaddata Bible, mutum nawa za a samu? Ina jin wato ba zan zama nesa da gaskiya ba in na ce muku ina zaton a yau a bayan duniya gaba ɗaya mahaddacin Bible ƙwaya ɗaya ba za a same shi. Ƙwaya ɗaya daga farko dai har ƙarshe, irin yadda musulmi muke hadda Alƙur'ani kamar Fatihan nan daga Baƙara har Nasi, ba na jin za a sami Kirista ƙwaya ɗaya a bayan ƙasa wanda yake haddace da Bible. Babu shi. Wannan Ubangiji yake jeranto Sayyidina Rasulullah yake cewa duk na yi maka wannan. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi zilli su'ali ya tabibi wa hakimi ajirni min an-niran ya khayra rahimi
وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ادفع عنا الطعن والطاعون والوباء والبلاء والغلاء والحريق والغريق والبريق، وأنزل علينا البركة والأمن والأمان والنماء والشفاء، بركة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم.